A yau zan nuna muku yadda za ku ɗinka wannan safar hannun ne. Da farko idan za a yi wannan, za a tanadi takarda, almakashi, biro, yadi, soso ko kuma fiber. To da farko abin da za a fara shine za a ajiye ainihin takardar da za a fidda ainihin siffar wannan safar hannu, sai ku ɗora hannunku a kai, sannan sai ku zana iyakacin faɗin da kuke so wannan safar hannu taku ta kasance. Sannan sai ku ɗauki almakashi, sai ku bi daidai inda kuka zana, sai ku yanke. To gashi wannan shine za mu yi amfani da wajen yanka ainihin wannan safar hannun namu. To bayan mun yanka, yanzu sai mu ninke yadin mu gida biyu, wato ainihin yadin da za mu yi ɗinkin da shi na waje da kuma wanda za mu yi shafi da shi. Sannan sai mu ɗora wannan takarda a kai, sannan sai mu ƙara bi mu yi zana ko da biro ko kuma da chalk, sannan sai a sake sa almakashi, sai a yanka daidai inda aka zana ɗin. To gashi yanzu mun yanke, gashi mun samu ainihin pieces guda huɗu, ainihin yadin mu guda biyu, shi ma yadin shafi guda biyu. To yanzu abin da za mu yi, sai a ɗauko ainihin fiber ko kuma soso wanda mutum yake so ya amfani da shi, shi ma sai a ninka shi gida biyu, a ɗora wannan takarda a kai, sannan sai a kuma bi da almakashi, sai a yanki daidai shape ɗin wannan ainihin takarda da muka yanka da fari, kamar yadda aka ga nake yi. To yanzu mun gama amfani da wannan takarda, sai mu ajiye a gefe. Yanzu abin da za mu yi shine sai mu ɗauki ainihin wannan yadi da muka yayyanka, sai mu sanya soson a tsakiya. In an tashi sa yadin, za a sa daidan a sama, shi kuma ainihin wannan soso sai mu saka shi a tsakiya, kamar dai yadda aka ga yanzu ina jerawa. To bayan an jera, yanzu za mu je mu bi da keke, mu bi daidai kan layin. Kamar in kun kula, yanzu yadi na yana da ainihin wannan ado, akwai alamar layi layi a jiki. To zan bi wannan layi layin da yake jiki sai na ɗinka. Idan kuma naku plain ne, wato marar zane a jiki, to za ku samu biro ko chalk, sai ku zana wannan layi layi, sannan sai ku bi daidai kan wannan layi layin da keke, sai ku ɗinka. Yanzu gashi mun yi gida gidan kamar misalin gidan sukari. Yanzu saura sai mu je kan keke, sai mu bi daidai da muka zana ɗin, sai mu ɗinke shi. Wannan ɗinkin yana taimakawa ne saboda ainihin kan soson da yake tsakanin wannan yadi ya dinga zamewa daga baya. Kuma ƙarin ado ne ga ainihin shi wannan safa. To yanzu abin da za mu yi shi ne za mu yanki wani yadin kamar misalin faɗinsa inci 3, sannan sai mu ninka gida biyu, mu sanyo ta ainihin baya wanda shafin yake, sannan sai mu ɗinko da keke. Bayan mun ɗinko, to.
To za mu kalmasa ne a haka, sai mu rufe wannan datti na ainihin wannan ɗinki, wato za mu sake ɗinko shi da keke. To shi ma warin hakan za a yi mai kamar yadda aka yi na farko, shi ma za a ɗinko shi ne. Yanzu ga shi an ɗinko. Yanzu abin da ya rage sai mu yi abin igiyan wanda za mu dinga ainihin rataye wannan safa da shi. Idan an tashi za a yi wannan, to shi za a ninko shi ne haka ta gefe da gefe, sannan a kuma ninkawa a danno ainihin gefen kamar yadda aka ga yanzu nake yi. Bayan an ɗinko gashi za a sanya shi ne a tsakiyan wannan ainihin safa, sannan sai a bi gefe da gefen sai kuma a ɗinko gaba ɗaya. Bayan an ɗinko sai a sa hannu kuma a jiyo da shi daidai. Inda ya ɗan maƙale sai a sa kamar almakashi haka, sai a ɗan turo shi saboda gaba ɗaya ya fito kamar yadda aka gana yanzu. Kuma a yin wannan shikenan mun kammala ɗinkin ainihin safanmu. To wannan shine yadda ake ɗinka safan hannu wanda ake amfani da shi a cikin ainihin ɗakin girki, wato kicin. To yanzu kuma ga wasu daga cikin hotunan videos ɗin da muka yi a baya wayanda suka gwargwada, gashi sun turo mun, kuma za ku iya turo mun da naku adireshin da na bayar kamar wanda kuke gani a jikin hoton bidiyon nan. Na gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.